Labarin wani ɗan mai faskare da ya auri gimbiya. An taɓa yin wani sarki a wani gari wanda ya kasance azzalumi mugu, sunansa Burgu. Allah ya ba wa wannan sarkin tarin dukiya da izza, amma sai dai kash, bai taɓa samun haihuwa ba. Wannan shi kaɗai ne naƙasu ga wannan sarki. Bayan wasu shekaru sai matar wannan sarki ta samu juna biyu, ta haifa masa santaleliyar yarinya. Gari ya ɗauka aka raɗa wa yarinya suna Kati. A daren da aka haifi Kati, sarki ya yi mafarki cewa Kati za ta auri wani ɗan mai faskaren itace, sannan shi ma an haife shi ne a wannan daren. Sarki ya yi firgigit ya tashi daga bacci, ya fara kururuwa. A ce kamar ni ɗiyata ta auri ɗan mai faskaren itace? Ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Nan da nan ya sa aka kira masa masu ba shi shawara a cikin daren nan su biyu, ya sanya su da su bazama su nemo masa duk wani yaro da aka haifa wanda iyayensa ke faskaren itace. Aka fantsama neman wannan yaro a cikin lardin wannan sarki. Bayan 'yan kwanaki a dokar daji suka ga wata 'yar bukka da suka matsa bincike sai suka samu cewa an haifi yaro a wannan daren. A nan suka ɗauko wannan yaron suka taho da shi zuwa wajen sarki. Mahaifiyan yaron da mahaifinsa sun shiga daji domin yin itace, hakan ya ba su sauƙin yin tababa wajen ɗaukan yaron. Bayan an kawo wa sarki wannan yaro, sai ya kalle shi, a can ya lura akwai wata alama kamar wata a wuyan yaron. Sai ya juya zuwa dogarawansa ya ce da su, ta yaya zan amince wannan matsiyacin yaron ya auri gimbiya ɗiyata? Ungo shi ku je ku kashe shi. Dogari da ya karɓe shi sai ya tafi da shi zuwa gidansa. Ya ji cewa lallai rashin imaninsa bai kai ga ya kashe jariri ba. Kawai sai ya haɗa akwatin katako ya sanya shi ya cilla shi a ruwa domin tsoron kada ya ajiye shi a wurin sarki ya gane ya hallaka su gaba ɗaya. Igiyar ruwa ta rinƙa jujjuya wannan akwati. Ana haka sai ta tafi da shi har wani gari. Akwai wani mai niƙa da yake a bakin ruwa sai ya hango wasu sanduna suna ranƙafo akwati. Nan da nan ya je ya ɗauko akwatin yana buɗe shi sai ya yi arba da jariri yana bacci. Nan take ya ɗauki yaro ya je ya kai wa matarsa ya ce da ita, wannan kyauta ce daga Allah kuma ƙaddarar mu ce mu raine shi. Kin ga ba mu san sunansa ba, amma mai zai hana mu sa masa suna Ben? Haka Allah ya raya Ben. Mai niƙa da matarsa suka ɗau son duniya suka sanya wa Ben, shi ma yana son su kuma yana taya su aiki. Bai san cewa ba su ne iyayensa ba. Wata rana sarki ya fito rangadi sai ya hango wata barewa ya bi ta. Bai fito da dogarawa da yawa ba. Kwatsam sai aka fara iska ga cida ga ruwa. Sarki ya rasa hanya, a ƙarshe sai ga sarki a wajen wata 'yar ƙorama a gefe kuma ga wurin niƙa, sannan ga wani ɗan ƙaramin gida. Sarki ya ƙwanƙwasa ƙofa, bayan sun buɗe ƙofa suka girmama shi. Aka kunna masa wuta domin kayan sawarsa ya bushe. Aka kawo masa kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Amma duk cikinsu ba wanda ya san cewa shine Sarki Burgu. Ben yana ta hidima ga sarki. Can sarki sai ya lura da wannan alamar ta wata a wuyan Ben. Bayan da sarki ya fahimci cewa lallai Ben shine yaron da ya sanya a kashe shekaru 16 da suka shuɗe, sai jikinsa ya yi sanyi ya ɓoye damuwarsa. Sai sarki ya bayyana musu cewa shine Sarki Burgu, amma yanzu abin da za a yi bari ya tura Ben zuwa masarauta da saƙo akan ya faɗa wa fada cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Ben ya ji daɗi, ga shi wai yau shine wanda sarki zai aika zuwa fada, lallai abin farin ciki ne wannan. Sai ya shirya dokinsa, ya karɓi saƙon sarki ya ɓoye a hularsa, ya kama hanya ya tafi. Saboda nisan tafiyar, Ben ya kama hanya yana ta gudu ta cikin daji da sarƙaƙiya da duhuwa. Bai aune ba sai ganin sa yayi a gaban wata bukka. Ashe bukkar iyayensa ne na asali. Bai sani ba su ma ba su sani ba. Amma suna ta saƙawa a ransu da a ce ɗansu yana raye, da ya kasance saƙon Ben ne. Bayan ya ba su labarin cewa Sarki Burgu ne ya ba shi wasiƙa ya kai zuwa fada, sai suka shiga damuwa.
Saboda yanda sarki ya ɗauke musu ɗansu tun yana jariri. Bayan Ben ya yi bacci, sai wannan mai faskaren itacen da matarsa suka buɗe wasiƙar sarki, nan suka ga an rubuta, "Da zarar Ben ya iso ku kashe shi." Sai ransu ya ɓaci, suka yaga takardar, suka rubuta, "Idan Ben ya ƙaraso wajenku da wannan takardar, ku aura masa Kati da gaggawa. Kati da gaggawa." Bayan gari ya waye, sai Ben ya gode musu, ya hau dokinsa ya kama hanyar zuwa fada. Da isarsa fada ya wuce wajen matar sarki ya bata wannan saƙo. Nan take ta haɗa shagali, amma ba a son ranta ba, ta sanya musu albarka. Bayan dawowar sarki ne ya iske wannan abu da ya faru, ya zara takobi domin ya hallaka Ben da hannunsa. Nan take matar sarki ta amshe takobin ta ce da sarki, "Mai martaba, ka san kuwa Kati tana mutuwar son Ben? Idan ka hallaka shi da hannunka, to za ka rasa ‘yarka, amma duniya ‘yar siyasa ce." Sarki ya zauna ya fara tunanin ta hanyar da zai bi ya hallaka Ben. Kawai sai ya yi tunani, ya yi murmushi, sai ya kira Ben ya ce da shi, "Sirikina, ya kamata ka nuna a duniya cewa lalle ka cancanci zama sirikina." Ben ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ai idan raina ma kake so ni mai iya baka ne." Sarki ya numfasa ya ce, "Yauwa, akwai masarautar Wadawid mai azzaluman sadaukai, sun kasance suna kashe mutane kuma su ƙalubale ne ga masarautun da suke a gefensu. Yanzu abin da ya kamata ka yi shine ka tsigo mana gashin bakinsa guda uku, idan an samu wannan an gama da sarkin nan nasu." Abin da sarki yake so da Ben ya je a kashe shi, domin ba wanda ya taɓa shiga wannan masarautar ya fito a raye. Ben ya tafi ya yi wa Kati bankwana, ya kama hanya ya tafi. Labari ya gama karaɗe ko'ina cewa Kati ta auri wani kyakkyawan jarumi mai abubuwan al'ajabi, kuma ya shirya tafiya don haɗuwa da sadaukan masarautar Wadawid. Kafin Ben ya isa Wadawid, dole ne ya ratsa ta masarautu biyu, Asalistan da Habalistan. Ku biyo mu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya tsakanin Ben da waɗannan azzaluman sadaukai. Daga Gaskiyar Alƙalami.